Ita ko ta ce tana tare da mijinta lafiya lau, suna son juna, to amma sai aka samu matsala, uwar mijin tana da matsala mai girma, sai ta tsane ta. Gashi ba gida ɗaya suke zaune ba, suna zaune ne a gidaje daban-daban, to amma kuma ta tsane ta matuƙar tsanuwa. Yau da gobe wannan tsanuwar ta ci gaba ta kai ga haƙƙan namijin da yan namijin. Duka abin da take yi na alkhairi ba su gani. In ya yi mata abu su rufe shi da surutu, su ce ya cika kashe mata kuɗi, ai mata magance shi da sauransu. Cutarwar ta kai ga ta yi haihuwa, ya so rago biyu. Uwar tashi ta yi tsaye ba za a yanka ragunan guda biyu ba. Aka kai ragunan gidanta aka aje. Ta so wata ‘yar tunkiya ƙarama ta bayar aka yanke. Layya ta yi, in ya yanke rago ba a kama ta nama ta dafa, sai dai a kai ma uwa ta, ita ke dafa naman. In ta dafa sannan ta ɗebo ta ‘yan mata. Aka koma abincin da suke ci ma an ɗauke shi an kai ɗakin uwar. Kullum sai an aika yaro ya hau mashin ya je ce inda uwar, sannan ta auno abin da za a ci ta basuwa, sannan a kawo a dafa. Ta tsane ta matuƙa. To sannu sannu tsanuwar har ta kai ga shi kai ne can da yana ba ta haƙuri, to yanzu abin shi kai ne kamar ya shiga, shi ma ya tsane ta matuƙa. Ta haihu haihuwa ta biyu, yaro har ya kai shekara 1, ko tawul ko takalmi bai sai mishi ba, babu kayan barka, babu komai. Abokanta da suka haihu da sauransu su ne suka yi mata contribution na tufafin da za a samu yaro. Shine take tambaya, don ta ji an ce idan mace ta yi tsaye sai an saki ta, mala'iku suna la'antarta. Shin ciki irin wannan yanayin da take ya halatta ta nemi saki ko bai halatta ba? Shine tambayar da take yi. Tambaya ce doguwa, an cika takarda gaba an cika baya. Na takaita gwargwadon abin da nake iya haddacewa cikin wannan takardar, don maganganu dai wasu ma ba su ko faɗuwa. To a irin wannan yanayin gaskiya iyaye ku ji tsoron Allah, domin kina da 'ya'ya mata ba ki so a yi musu haka. Hasali ma abin da kike so ya zama zai zan su kwashe komi su kai musu kon su ji daɗin aure, su wala, su sakata, su yi yadda suke so. Amma kuma ga kina tauye ɗiyar wasu. Yadda kika yi naƙuda kika haifi naki ‘ya'ya, ita ma wannan haka mahaifiyarta ta yi naƙuda ta haife ta. Yadda kike son naki ‘ya'ya, haka ma iyayenta suke son ta. Don haka iri wannan cutarwa ba ta halatta ba. Kuma idan kika ɗauki haka, babu shakka ke ci da haƙƙin wannan yarinyar. Ba mamaki tun anan duniya Allah ya gwada miki abinki. Kina da 'ya'ya suna gidajen aure, Allah ya sa duka a kakkaɓo miki su, a kawo miki su a aji. Yadda kika gwada ma waccan bane, su kuma su taru su gwada miki bane. Sau da yawa 'ya'ya suna zama sanadiyya ta har mutuwar uwa ko su saka mata hawan jini.
Da wasu rashin lafiyoyi saboda abin da take gani na baƙin ciki. Akwai matar da ke faɗin ‘ya'yanta mata wasu maza suke ɗaukowa, babansu bai duniya, su kawo har cikin ɗakinta, nan suke kwanciya da su ma bisa gadon da ubanta ke kwanciya da ita uwar. Ba ta da ikon magana. To wannan ya ja mata hawan jini da sauransu. So irin wannan kada ki mamakin ki kasa gani nai, ko ma ki ga abin da yake sama ga haka. Don haka ki ji tsoron Allah ki gyara. Nan duniya ba gidan tabbata ba ne, akwai lahira wanda ita ce matabbata. Gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai yi hisabi. Wanda ya cuci wani koda da ƙwayar azara ko shahada ya yi, idan ya cuci wani dole sai an biya wannan cutar da ya yi. Allah bai yafe haƙƙin wani ko? Haƙƙin da ke tsakaninka da Allah, Allah na iya yafe shi, amma haƙƙin da ke tsakaninka da wani, Allah ba zai iya yafe shi ba. Ki sa ta cikin ƙunci na shekaru, ki lalata mata rayuwar aure, ki tozartar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Wanda cikin ma tambayar gabaki ɗaya kuma akwai iyaye waɗanda suke marasa tunani da hankali da yawa, waɗanda ko da yake abin da suke bai kai ga wannan ba, amma kuma ya wuce haddi na shari'a. Ba ruwanki da abin da ya shafi gidan ɗanki, ke rayuwarki da ke da uba ne ko wasa muku baki. To don haka su ma ke bar su su yi rayuwarsu. In har akwai wani abu da za ki ƙara musu da shi, shine ki te musu addu'a Allah ya zaunar da su lafiya. Sannan a irin wannan ita ku ta ɓangaren yarinyar, ya halatta ta je ta nemi saki, ta nemi iyayenta. Na tabbatar da sun san abin da take ciki. Su neme shi ya saki ta. Idan ya ƙi saki, su kai kotu. Idan an je kotu, duk da irin wannan na hul'i a ce a ba da kaza, ba a bayarwa saboda ya tauye haƙƙin aure. Da yana ciyar da ita, yana shayar da ita, yana mata komi lafiya lau, ta nemi saki, to wannan wani abu ne na daban. To amma wannan haƙoƙa na aure ya tauye su. Don haka idan ta nemi saki, kotu na iya, ko ya so ko bai so ba, a sallame ta. Ya so ita uwar sai a raba kati da goro, a taro a ɗarma mai aure da uwar ko? Tunda haka take so. Kun ga ba daidai ba ne. Yanzu ita uwar inda ita aka yi ma haka lokacin da tana ƙarama, ya za ta ji? Da tana kawowa hakan, ai da ƙila hawan jini ko na abu ya kashe ta. Don haka ta je kotu, kotu na iya raba aure in ma ya ƙi ya saki. Wannan shine hukunci na shari'a insha Allahu ta'ala.